La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin Yar Fulani ce, wallafar Sana'is Matazu. Sai da Mairo ta shafe sa'o'i 5 sannan ta dawo hayyacinta. A hankali ta dinga ajiye kallonta a kowace kusurwa ta ɗakin Baffa. Kamar wanda aka mintsina ta yi nufin miƙewa, amma sai ta koma da sauri ta zube. Wani raɗaɗi ne ke zaga kowace kafa tata, musamman naman kafaɗinta. Wasu hawaye ne ta ji suna biyo kuncinta ɗaya bayan ɗaya. A haka baffanta ya shigo ya same ta tana kuka. Da hanzari ya ƙarasa wajenta yana faɗin, "Asha, mai ran Baffa, ba dai jikin ba ne ko?" Inna Julɗe da ke shigowa ta ji kamar ta haɗiye zuciya ta mutu don takaici. Daurewa ta yi ta adana ɗacin da ya taso mata ta ƙarasa. "Sannu Maryama." A wani yanayi Baffa ya ɗago kansa jin yadda ta kira sunan, sai ta tuna masa da matarsa. Nan da nan wani tabo mai ɗaci ya wanzu yana zagaye tsakanin zuciya da numfashinsa. Cijewa ya yi tare da furta, "Julɗe, ba ni ma'adanar zuma in bata magani. Ki duba kusa da alkukin ki kuma ki bani magani, shine mahaɗin nata." Cije leɓe ta yi ta miƙe da murmushi mai ma'anoni da yawa akan laɓanta. Mai rana ankare da ita, lallai ta amince da batun Yaya Habu da ke yawan faɗa mata cewar murmushi wani zubin na mugunta ne, da alama wasu na amfani da shi su cutar. Yayin da ka kalli wani yayi maka murmushi, kafin ka mayar masa duba tsakiyar idanuwansa, amsar tambayar ka na ciki. Domin wani ba ya yi shi ne domin nuna ƙauna gare ka ba, sai dan ya cimma wani abu daga gare ka. Kada ka ƙaunaci wanda baya ƙaunar ka, domin maƙiyin yau ba zai taɓa zama masoyin gobe ba. Sai dai bata taɓa ganin ya nuna irin wannan karsashin akan innar ba. Kullum nunawa yake ita ɗin mai ƙaunar su ce. Ga innar kuwa fita ta yi tana ci gaba da jin takaici. Tafa take kan digadiganta tana aje kowane tako da nishaɗi. Wani irin karsashin nasara take ji a ƙasan zuciyarta, ko banza ya kamata yau ta gwada sa'arta. Sai ta ɗauko zumar, sannan ta ɗaga ƙasan bononanta ta ɗauko wani ɗaurin tsumma da gani ya kwashi shekaru masu dama. Ta sha jin an ce ajiyar magani cikin tsumma ko zai shekara nawa aikinsa yana nan. Murmushi ta yi da ta tuna lokutan da ta kwasa tana ɓoyansa, yau gashi ranar morarsa ta zo. Ajiya maganin wata rana. Mai raza ki bi mahaifiyarki ke ma. Kamar almara ta ji kalmar an furta ta. Ƙarya ne. A firgice ta juya amma bata ga komai ba. Sai ta kawo kawai ko kunnanta ne, amma kuma wani irin tsoro da fargaba ne ya shige ta. Sauri ta yi ta zubar da ainihin maganin na Baffa, ta juye nata a cikin mazubin nasa. Taka bononon ta yi ta ɗauko wani mulmulallen abu mai zubin duma, amma shi baya zama saboda ƙasansa akwai tudu. Hasali ma rataye yake a ragaya. Wani irin zane ne a jikinsa na siffar ɗan zuma. Fuka-fukansa a buɗe yake ya ƙawatu, kalarsa kuma ruwan makuba ne. Yana da yanayin duhu da kuma ratsin ruwan madara, wanda shine ainihin kalar abun. Wani tsaki ta ja kamar mai ran na gabanta. Har ga Allah ta ƙi jinin wannan ɗiya wadda tun kan zuwanta duniya take ɗaga mata hankali. Wata dariya ta yi ƙasa-ƙasa ta tuna cewa aski ya zo gaban goshi. Jin yana kiranta ya sa ta fita da hanzari har tana tuntuɓe. Da ladabi da komai ta risina ta miƙa masa, zuciyarta fes da madaukakin farin ciki. Ta rasa Habu, tana burin ta rasa mai ra sauƙaƙe. Buɗewa Baffa yayi ya tsiya ya zumar tare da kwance maganin, ya ɗebi danƙi uku da hannunsa manoniya haɗe da babban yatsa, ya ɗauki wani ɗan duma ƙarami mai ɗauke da kyan tsari ya zuba ya cakuɗa. Miƙa mata yayi ta karɓa, sai ta ƙura wa ɗan duman idanu kamar mai karantar aikinsa. "Mai raki sha mana," cewar Inna Julɗe. Sai dai bata ƙarasa ba, ta kafe ta da idanuwanta ma'abota malafa da suke ƙanana, amma idan ta ɗaga su manya ne kamar su faɗo. Wata irin zabura ta yi ta ɓuya a bayan Baffa. Gaba ɗaya idanun mai ran koma mata suka yi kalar bula da wata zaiba-zaiba a ciki, sai wani juyawa suke yi suna zubar da hawayen jini. Haƙora ta gani sun faso ta saman bakinta kusa da hanci suna nufota. Ai sai ga fitsari na bin ƙafafuwanta. "Wayyo kakata ta 20 bingilatu, dan darajar Ardo da sarkin mai kuka ki yi min rai mai ro." A mamakance Baffa yake dubanta, shi bai ga komai ba, don haka ya hauta da faɗa. Ita dai bakin ta rawa yake yi sosai. Gani ta yi an zuro hannu zarƙalele duk gashi, an janye ɗan duman hannun mai ran, an ɗora wani irinsa komai da komai. Sai ta yi baya ta fice daga ɗakin a 120. Dariya Baffan ya saki yana faɗin, "Allah ya kyauta miki Julɗe, kamar wata yarinya. Ke Mairo, me kika yi mata?" Ya faɗa yana sauke idanuwansa a kanta. Ji yayi gabansa ya faɗi, wani abu ya gani kamar wulgawar mutum, sai yayi saurin kawar da tunaninsa. "Ba komai Baffa." Daga haka ta soma lasar maganin, tana yi tana ɗan rintse idanuwa kamar Ba ta so. A haka ta shafin rabi ta ajiye sauran. Sai ya samu kansa da kasa kuma tanka mata, yayi shiru, amma wani abu na tsikarin tsakanin abin da ke ƙirjinsa, musamman tsakiya. Fita yayi ya bar mata ɗakin, ta limshe idanu tana murmushi. Ko me ta tuna sai ta yi kwafa a hankali, kuma tunani ya soma ribatar ta. A hankali komai yake dawo mata cikin kanta, yarantarta, rayuwarta da kuma Habunta. "Yaya Habu, ni dai yau ba zan ci tuwon Inna Julɗe ba, babu daɗi wallahi." Yace, "Haba Mai Rambaffa, babar ki ce fa, ki daina cewa babu daɗi." "Ni ba baba ta bace, babar Ira dai. Dan idan nace mata innar mu, cewa take yi tana kabari." Jinjina kai yayi tare da miƙewa. "Tashi mu je gidan siyayarki Shafa'atu, sai inna ta baki abu mai daɗi." Tafa suke suna hira, tana jefa sanda tana cafewa. Duk inda suka gifta sai mutane sun ɗago mata hannu suna faɗin "Mai Rambafa". Da yake yarinyar tana da farin jini, har mamaki Habu yake yi, wasu ta amsa, wasu kuma ta ɗaga musu hannu. Suna cikin tafiya wani bakaloji ya kwaso a guje da matsanancin gudu, kafin su yi aune yayi kan Mairo. Da matsanancin zafin naman Habu ya sore ta a yunkurinsa na kaucewa da ita. Bakwalojin nan ya cake shi da ƙahonsa a gefen hannunsa. Ƙahon ya ratsa naman hannunsa ya ɓullo ta baya. Wata ƙara suka saki tare da shi da ita. Jini ya wanke masa rigarsa, da zafin nama ya dire ta, hannunsa na jikin ƙahon. Bakalojin ya soma walagigi da shi yana ta maula da shi. Kuka kawai Mairo take yi tana kiran sunan yayanta. Da ƙyar aka haɗu aka tsayar da shi, aka cire hannun, duk ya galabaita. Sai dai hannun nasa ya samu karaya. Ajiyar zuciya Mai ran ta saki sakamakon jin yadda ciwon wuyanta ya motsa. Wasu hawaye ta share masu zafi da raɗaɗi. Zuciyarta na raya mata cewa bata cancanci ta rayu a wannan duniyar ba. Me ya rage mata to? Ita ce fa da kanta ta kashe Habinta da wannan hannun nata. Hannuwan ta ƙurawa idanu tana mai jin raɗaɗi a zuciyarta. A karo na biyu ta sake limshe idanuwa tana tuna wani al'amari. Faɗi take, "Wash yaya Habu, na gaji wallahi. Dama haka fita kiwon yake, ashe shi yasa ba fake hana ni zuwa. So na yake yi, ashe wahala ake sha. Ni ai gara in zauna in fitar da ƙorai 10 a rana akan wannan fitar kiwon. Ni duk na ƙagu ka warke wallahi." Ta ƙara batun tana turo bakinta gaba kamar zunguru. Murmushi ya saki tare da cewa, "Haba Mairo, ai gara ki saba, ke kamar ba 'yar Fulani ba, kwata-kwata baki da sabo akan kiwo, bayan shine cikar Bafulatani." Ƙara turo baki ta yi tare ɗan buga ƙafa ta ce, "Ni kuwa ai 'yar Fulani ce, kawai dai kiwon ne. Yawwa, ni fa haushi suke bani shanun nan. Suna wata ɗabi'a kamar mutane, wata rana ma har shaida maganar mutane suke yi." "Yoban da abinki Mairo, ai haka suke, shi yasa na ce miki ke fa kamar ba 'yar Fulani ba. Shanu da kike gani babban sirri ne da su, wanda sai wanda ke kiwon su yake iya ganewa. Suna da saurin ɗauke abin da mai kiwon su ya koya musu. Ga su kuma suna buƙatar kaɗaici. Shi yasa zaki ga a lokuta da dama sukan yawaita kuka idan babu wani a kusa da su. Kamar mutane suke, saniya na ɗaukar ciki har tsawon watanni 9 kafin ta haihu. Bisa ƙaddara kuma suna haihuwa ba tare da wata ungozoma ta kama musu ba. So da yawa shanu na haihuwar ɗiya guda guda, amma wasu lokutan tagwaye har da 'yan huɗu ma suna haifa. Shanu da kike gani wasu busashe ne masu kyautata zamantakewa tsakaninsu idan suna a garke, suna abota da waɗanda ransu ke so kuma su guji wasu, ba su ƙaunar kaɗaici ko kaɗan. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ke sa su kuka idan sun kaɗaita. Sauran sun haɗa da idan an raba su da ɗiyansu, sanda aka ja su za a kai su mayanka a yanka su da sauransu. Su ɗin dabbobi ne masu tunanin gaske. Mutane daban-daban na kiwon shanu don abubuwa daban-daban, kama daga fagen magani, noma, gargajiya, al'adu, zirga-zirga da fuska irin ta addini. An fi amfani da su a matsayin dabbobin noma, inda ake haɗa su da galma ana ayyukan noma da su. Ababen zirga-zirga ne idan aka gama su da su kura da karkiya. Ana kuma yawan ci da amfani da naman su, madara, cikui da wasu abubuwa wanda ake samowa daga gare su. Sannan sai kuma a wasu wuraren a Indiya, saɓanin yadda aka sani, 'yan Hindi na girmama shanu da fuska irin ta bauta ta addini. Kasake ta yi tana duban sa yana zubo mata bayani. Ta ce, "Yanzu yaya Habu, sai a bauta wa saniya madadin sallar da muke yi?" "Eh mana Mairo, haka ne, akwai su da dama." Jinjina kai ta yi tana gwalalo harshe alamun mamaki. Tana son ƙara tankawa tana shakka don ta sani sarai baya son tambayoyi da yawa. Ɗaha da ke bayan su ya ƙaraso yana murmushi. "Habu, kinka karatu wallahi kan abin da ya shafi kiwo. Kai ka ganka kamar wani malami a aji yana koyar da ɗalibarsa." Murmushi yayi, daga bisani ya ɗago kamar kuma zai tanka, sai ya zare wa Mairo idanu. "To rasa kunya, ai sai ki gaishe da yayin naki ko?" Dan sosa kai tai tace, "An zo wajen." Ita fa ta tsani a sa ta abin da bata yi ra'ayi ba. Yau kuma ɗahan za ta gaisar? Bata gama tunani ba ya jefo ta da takalmi. Ai kuwa dama hanya take nema, ta kwasa da gudu tana dariya. Jinjina kai yayi tare da kwafa. "Habu, ka daina wahalar da kanka, da ka sani ka ƙyale ta, ai da kanta za ta gaida ni. Ita fa na lura da cewa ta tsani a sanya ta yin abu." Taune harshe yayi tare da cewa, "Ɗaha, wata rana sai in In ga Mairo kamar ba 'yar Fulani ba wallahi. 'Yar Fulani ce mana baban inna, cewar Baffa da ya ƙaraso hannunsa riƙe da na Mairan, tana ɓuya a bayansa tana 'yar dariya cike da shaƙiyanci. Ajiyar zuciya ta saki jin an dafa kafaɗarta, tana ɗaga kai suka haɗa idanu da Shafa, ita ma kukan take yi, bata yi yunƙurin hana ta ba, ta san yadda suka shaƙu da Habu. Ta yaya ma za ta hana Shafan kokawa bayan ta san yadda yake da gurbi a zuciyarta? Duk wanda zai koka a rashin sa to bayan ta ne da ɗaha da kuma innar su Mariye. Mun yi rashi Shafa'atu, sai ta rushe da matsanancin kuka, kanta har wani irin sarawa yake yi. A hankali ta rintse idanuwanta, sannan a hankali suka soma sauya kala daga baki zuwa kalar ɗorawa. Tana hangen lokacin da maciji ya sako kai ya saita harshensa a wuyan Shafa'atin ta baya. Wata razananniyar ƙara ta saki tare da rintse idanuwanta, ta ce, "Shafa'atu, bayanki." Sama da ƙasa ta neme shi ta rasa, sai Shafar da ke raba idanu tana muzurai kamar wadda ta yi wa mai gari ƙarya. A hargitse take tambayar ta, "Lafiyar ki Mairo?" Shiru ta yi kamar mai tunani. "Kunama ce kuma ta gudu saƙon can." Tsaki ta yi ta ce, "Mairo ce ba kunama ba. Ke yanzu kan kunama kike ruɗa na haka? Kin san dai na sha maganin ta ko? Kuma ma ai yaya Habu ya ce mana idan ka ce inna na kafa min rabbina yawman abu sanqam." Dariya Mairo ta saki tare da faɗin, "Gaskiya Shafa'atu da sauranku. Ayar Allah ce fa. Yo ai ayar Allah ta fi magani. Ni na fi ma yadda da ita gaskiya akan shegen tsumin nan da ake bamu mai tsutsotsi." Ta faɗa tana kyaɓe fuska kamar lokacin da take shan tsumin. Dariyar mugunta mai ranta ita ce, "Ni dama duk buguna da yayi Habu yayi akan sa ban sha ba wallahi. Kawai ayi ta ɗirka muku jike-jike kuna sha." Bayan kwanaki 7 tunda ya nufi majalisar, gabansa ke dukan tara-tara. Ya sani ba lallai yayi nasara ba, amma yana jin ba zai bar masu cin zarafin Mai Raba ko da kuwa Lawali ne ba ɗansa da wasu yaran 'yan iska ba. Yana ƙarasawa yayi sallama. Yanayin yadda suka amsa masa ne yasa ya watsa musu wani kallo a jirkice kamar mai walƙitattun idanuwa. "Lawali, wajen ka nazo." Sanda yayi karab ya furta, "Haba Malam Salihu, babu ko girmamawa? Ina ce kai ne mai faɗar a girmama shugaba a wannan rigar ko?" Ya ja tsaki ya ce, "Kayan haushi kawai. Kai Sanda, dakata, hawainiyarka ta kiyaye ramata. Shin wajen ka nazo ko wajen wanda ka kira shugaba? Ai bai cancanci zama shugaba ba. Shugabanci irin na zalunci." Ran Lawali idan yayi dubu ya ɓaci, amma gudun ya ɓata rawarsa da tsalle sai ya kanne ya sake murmushi. Tsakiyar idanunsa Baffa ya kalla yayi kwafa dan ya gama fahimtarsa. "Zauna mana Salihu, menene abin tada jijiyar wuya a nan?" Kowa sai ya bi shi da duban mamaki banda Salihu da ya gama fuskantar wane ne Lawali, banda Salihu da ya gama fuskantar wane ne Lawali ciki da bayansa. Wato shi Lawali zai nuna wa dundukun makauniya. Har ya fuska yayi kamar wani bijimin sa ya ce, "Zuwa nai in maka kashedi, ka ja wa ɗanka kunne da ma duk waɗanda ke biye da shi su fita sabgar Mairo." Wata shu'umar dariya yayi ya ce, "Haba Malam Salihu, ai Ahmadu ɗanka ne, kana iya hukunta shi duk yanda ka so. Ni dai na faɗa maka, ko kai baka ishe ni duba ba, ballantana ɗan da ka haifa." Daga haka bai sake cewa komai ba, ya juya ya bar wajen yana jin tukuki a zuciyarsa. Wani kallo mai cike da fassara Lawali ya bi shi da shi. Haka majalisar ta tashi kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Ya rage daga Sanda sai Lawali a wurin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
La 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 la, na ji na gani